Rahmatullah. Barka da wannan lokaci. Wannan shine bidiyon yadda ake biyan kuɗi a LiveGood. Da farko kun ga yanzu wannan saura kwana 3 a yi cut up. So yana nufin cewa idan har ya kai kwana 3 bai biya kuɗi ba, duk mutanen da suka yi rijista a ƙasan shi, so ba nashi ba ne, kuma za a kwashe su a kai su sama da shi. So yanzu sai mu shiga ga layi ukun nan. In muka shiga, so sai mu zo mu taɓa join now. In muka taɓa join now, zai fito mana kamar haka. Wannan shine information ɗin. So za ka zo ka saka phone number ka. A nan za ka saka phone number ka, a nan kuma za ka sa username ɗinka, username ɗin da kake buƙata. Sa'annan a nan kuma sai ka zo ka zaɓi password, ka yi confirming password ɗin, ka sa new password, ka yi confirming. So bari mu yi hakan sai mu ci gaba. So bayan mun cike, mun zaɓi password wanda muke so, sa'annan za mu zo nan za mu zaɓi wani account ne za mu ɗauka. Kun ga nan suka sa one time, gashi nan za ka biya $40 affiliate sign up plus 9.95 monthly membership. So that is 99 49.95 total. Abinda za ka biya kenan idan ka zaɓi wannan application, wannan account ɗin. So idan kuma na biyu za ka zaɓa, shine option 2, za ka biya 40 na sign up, sa'annan kuma za ka biya 99.95 yearly membership. So idan kana so ka biya ta inda ba za ka ƙara biyan wani kuɗi ba har sai bayan shekara ɗaya kenan, so shine za ka biya 140 menene 39.95, 139.95 shine abin da za ka biya. So amma idan ka biya ka ɗauki wannan, so zai zama duk bayan wata ɗaya, kamar yadda muka yi bayani, za ka dinga biyan wannan 9.95 ɗin. So shi muka ɗauka. Idan muka ɗauke shi, so a nan za mu zo za mu cike. Kun ga nan za mu zaɓi state, za mu zaɓi nationality, Nigeria. Bari mu zaɓi Nigeria. Idan muka zaɓa, kai ma sai ka zaɓi country ɗin da kake. Nan za mu zaɓi full name, nan kuma za mu zaɓi address, nan kuma optional ne, address 2 optional ne. So nan kuma za mu zaɓi city, nan kuma state, sa'annan kuma a nan za mu sa zip code. Ina fatan an fahimta. Bari mu sa sai mu dawo. To bayan mun gama cikewa, ga shi nan, sai mu zo mu zaɓi payment. Payment, ta ina za mu biya kuɗin? Sai mu taɓa kan ga ɗan arrow nan. Idan mun taɓa kan shi, ga shi nan, sai mu zaɓi pay using cryptocurrency. Shi za mu zaɓa saboda ya fi sauƙi. In muka zo nan sai mu taɓa continue. So da mun taɓa continue, ga shi nan, the following errors have occurred. So menene ba mu yi daidai ba? Ok, ba mu sa phone number ba. Phone number ne ba mu sa. Bari mu sa phone number. Kasancewa ba mu sa phone number ba, shi yasa suka nuna mana errors occur. So ga shi nan, yanzu sai mu taɓa continue. Yawwa, so kun ga yanzu yayi. In ka ga dama za ka iya saving, in kai za ka iya saving ɗin, me yake da suna? Za ka iya saving ɗin password ɗinka da abun nan ɗinka, ta inda da ka zo kawai ka taɓa zai zo, sai ka ɗauke shi. So shikenan, ka ga yanzu mun riga mun cike, mun ɗauki ga abin da za mu biya. So ga shi nan dukka komai ya tafi daidai. So a nan sai mu zo mu yi ticking "I understand I am paying 49.95 today in my choice of cryptocurrency for my order." So nan ma sai mu zo mu zaɓi "I agree to the policies." So za mu taɓa nan, za mu ticking a nan. Shikenan, kawai sai mu zo mu taɓa complete my sign up. So da ka yi haka, shine fa yanzu ka yi sign up da kyau kenan. So shine sai ka zo ka biya kuɗi. Gashi nan, pay with crypto. Sai ka zo click here to change your Status ko. So a nan yanzu za mu taɓa crypto ɗin ne. Idan muka taɓa crypto, gashi nan, sai mu zaɓi nan. In muka taɓa pay with crypto, sai mu zo mu zaɓi ga wannan ɗan arrow ɗin nan, select cryptocurrency, select. So za mu zaɓi wane crypto ne za mu yi biya da shi. Sai mu zo can ƙasa mu zaɓi nan, wannan shine fi sauƙi, USDT Tron. USDT Tron ga shi nan, sai mu zaɓe shi. Idan mun zaɓa haka, zai nuna mana ga abin da za mu yi a nan. So in ka tsaya ka natsu a nan, abin da ake so abu na farko shine in ka duba nan sun sa maka 1 USDT Tron, 1 USDC, USD. So wannan yana nuna maka wannan USDT ɗin yana daidai da $1. So abin da za ka biya shine 49.99. Gashi nan an ƙara nuna maka you must send this amount. Wannan dole ka tura, idan har yayi ƙasa da haka to ba zai je ba. In ka zo turowa, so dole ya zamanto ka turo abin da ya kai dala 51 sabida charges ɗin da za a yi maka daga can inda za ka turo. So gashi nan sun ba mu time ɗin da kada mu wuce wannan 14 minute ba tare da mun biya wannan ba, so zai expire. Sai mu zo gashi nan, send your USDT Tron to this address. Gashi nan, sai mu yi copy na wannan address. Ya za mu yi copy ɗin shine sai mu taɓa wannan copy ɗin, copy address ɗin, sai mu taɓa kan shi. Da mun taɓa kan shi, kun ga copy, sai mu tafi zuwa cikin wace exchanger ce za mu je mu ɗauko, za mu je mu turo wannan abin. So gashi nan za ka iya zuwa ka karanta, please ensure you only send USDT Tron TRC20. Kada ka je ka turo wanda ba wannan network ɗin ba. Ku lura da nan, TRC20 on the Tron network. Ya zamanto na da Tron network zaka turo. In ka turo wanda ba Tron network ba, to gaskiya ba zai shiga ba. Send any other digital asset, including USDT, on the different network may result in a payment loss of your deposit. So idan ka turo wani abin da ba wannan network ɗin ba, ba USDT da ke kan TRC20 ba, to gaskiya za ka rasa wannan payment ɗin. So yanzu za mu je mu turo USDT ɗin, shi ma za mu yi yanda za mu turo shi. Bari mu je mu shiga cikin daga Binance za mu turo. Yawa, so gashi mun shigo Binance ta inda za mu turo. Kai ma in ka ga ba za ka iya payment ba, za ka iya turowa a saka maka. Kamar yadda kun ga, wannan ba account ɗina ba ne, na wani bawan Allah ne, daga cikin downlines ɗina nake yi mai. So gashi nan yanzu in muka zo za mu tura, sai mu zo nan wajen wallet. Wallet gashi nan. In muka zo wallet, sai mu zo a ina abin nan USDT ɗin yake, yana funding ne ina ganin. Sai mu taɓa fund. So sai mu zo mu sa withdraw, withdrawal. So nan ne za mu taɓa, shi ne inda za mu tura. Da mun taɓa haka, za mu jira ya buɗe. So idan ya buɗe haka, sai mu zo mu zaɓi wane abin nan za mu tura. Kun ga gashi nan USDT, ga amount ɗinmu 51 51. So shi za mu tura. Idan muka taɓa haka, sai mu zo ba wannan, sai mu zo mu taɓa na farkon, shine send via crypto network. Sai mu taɓa kan shi. Idan muka taɓa kan shi wannan, got it, sai ka wuce. So nan in muka zo muka duba, ga inda za mu saka address ɗin nan wanda muka yi copy, kan ga paste, ga shi nan. So nan ga inda suka yi gargaɗi akan network ɗin nan, sai ka zo ka zaɓi network, shine TRC20. Ga networks nan. Yanzu in muka duba, ga EOS, ga AVAX, ga wannan Binance shine BEP20, ga Ethereum ERC20, masu caji da yawa kenan, sai Polygon, Solana, ga su nan. So sai mu zo ga Tron ɗin nan, TRC20, kun ga shine, sai mu zaɓe shi, sai mu dangwale shi, sai mu taɓa confirm. Idan muka taɓa confirm, na gode, sai mu zo nan, gashi nan ya hau Tron TRC20. So gashi nan, sai mu zo nan, sai mu taɓa. Yanzu za mu rubuta adadin USDT da za mu tura, sai mu sa 51. Me yasa muka sa 51? In muka sa 51 yanzu, kun ga abin da zai fita, zai tafi shine 50. So za su cire guda ɗaya. Gashi nan, in ka duba nan ƙasa, gashi nan network fee 1 USDT, shine abin da za su cire. Kawai sai mu zo mu taɓa withdrawal.
Idan muka taɓa withdrawal, gaskiya bidiyon nan zai ɗan yi tsayi, amma za mu dai ƙarasa. Sai mu taɓa confirm. Idan muka taɓa confirm, so shine za su nuna mana inda za mu yi confirming again. Wannan maimaicin abin da muka yi ne saboda mu tabbatar haka ne, sai mu sa confirm. So risk warning, risk warning, sai mu karanta duka, ba wani abu, sai mu sa verify now. In muka sa verify now, sai mu ɗan jira shi. Ba ni power bank ɗina. Sai mu jira shi. Idan muka jira shi, so wannan duka ba wani abu bane, kawai sai ka yi ticking, ka yi ticking, ka sa next. So wannan zai jawo min wasu surutai ne, wani ne cewa kaza kaza, in abu kaza ya faru menene zan yi, menene zan yi. So bari dai in ƙarasa duka. Kai in ka saba turawa ma ba zai nuna maka, wani lokaci ne suke nuna wannan. Wannan bidiyon ya yi tsayi gaskiya, bari mu yanke shi sai mu yi part 2. Sai mu yi part 2 saboda a ji daɗin kallon shi ko?